Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamu ana nufin taubashi. Mun sani a zamanin jahiliya, ko da har yanzu ƙauka ana irin wannan, akwai wata ɗabi'a da ake ce mashara, wai ana zuwa an sa share ƙauye. An fahimta? Idan dama ɗan namiji, ɗan mace yake an sa ga ɗan namiji. Ga al'ada ta Hausawa, ɗan mace shine yake an sa share ga ɗan namiji. Don haka yanzu idan taubashin namiji ya zo, wato ya shigo gida wajen an karɓa shara ga matar shi, ga matar ɗan uwan shi, wato ga ɗan uwan shi, idan ya isko shi mutunan taubashi nashi bai gidan, sai ce, "Ah, to ke ashi, don haka ke zaki ba mu shara, tun da bai nan sai ke sai." To kuma idan babu, wai abin da ake kokuwa za a yi, wanda ya kada wani shikenan. Yanzu idan kuka yi kokuwa sai taubashi wanda zai ke biyan shara ya kada kai, to shikenan ya ce kuɗinka, ba zai baka shara ba. Amma idan kai ka kada shi, to yanzu ka lunka, za ka lunka shara so biyu. To sai a kama murƙusa, kokuwa dawa da wai taubashin miji da ainihin matar taubashi, a kama kokuwa. Mahi yawa wani kaka yake zuwa aza kujera tsakiyar gida, sai ana kallo ana dariya, kana kallo wani ƙato na murƙusan matarka, kun ba da maka yi magana, ko a'a, taubashin ta ne ya zo karɓar shara. Don haka tun da ya zo karɓar shara, to dole ne ko dai ka biya shara, ko ta biya, ko a bari su yi kokowa. Wannan ɗabi'a ce ta jahiliya. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan shi ake cewa mutuwa. Yake cewa wala hamu huwa qaribu zawji, alhamu ɗinnan shine makusancin miji, ka akhihi, kamar dan uwan shi, wa bani ammihi, da dan dan ammin shi, wa misluhu qaribu zawjati, misalin shi makusancin mata, alladhi laysa bi muharramin, wanda fa ba muharraminta ba ne, ba muharraminta ba ne, ka ibni ammiha, ka wani dan dan amminta, wa ibni khaliha, da dan dan khalatta. Fala yadkhuluna illa ma az-zawji aw ma al-muharrami. Irin wa'annan kar su shiga cikin gida sai tare da miji ko da wani muharraminta. Kenan taubashin ka kuskure ne shiga gidan matarka, sai dai ku shiga kai da shi, ko a ya shiga da ɗan ɗanka, ya zama akwai ɗan ɗanka wanda muharrami ya shiga cikin gidan, ko taubashin ta kuskure ne ya faɗa cikin gidan, ai ɗan uwanta ne, sai tare da kai miji ko da muharraminta. Wannan shine shari'a. Da yawa an sha samun irin wannan, domin shari'a ta yadda da taubashin kai aure ta. An gane? Shari'a ta yadda taubashin ta ya aure ta. Duk shari'a ta yadda da wannan. An fahimta? Ya zo a hadisi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin da aka samu daga Abdullahi, yace: "Almar'atu awratu, fa iza kharajat istashrafaha shaytan, ay kal awrati fi wujubi sitriha anil a'yuni, fa iza kharajat istashrafaha shaytanu, ay lazimaha, fa wasawasa laha." Yace ita kuma mace wato al'aura ce. Yadda zaka ɗauki matakin ruhe tsirecinka, ruhe gaba gare ka, haka zaka ɗauki matakin ɗauka, wato yin ɗaukan mataki akan tsare matarka a cikin gidanta, a wurin tahiyarta, a ko'ina. Yadda zaka ɗauki mataki akan ainihin tsare matarka, wato haka zaka ɗauki tsare al'aurarka, haka zaka ɗauki mataki akan tsare ainihin wato matarka. Fa'iza kharajat, idan mace ta fita, istashrafaha shaytan, sai shaydan kawai sai lizumce ta. Ai kal aurati, ai mace kawa al'aura ce, fi wujubi sitriha, a wurin wajabcin wato tsare ta, anil a'yuni, akan idanuwan mutane. Fa iza kharajat istashrafa shaytan, idan ta fita sai shaydan ya ainihin lizimce ta, ai lazimaha, sai ya lizimce ta, fa wasa wasa laha, sai ya sanya wasu wasi gare ta. Mu yi bayani. Tun macen da ta fito shiga irin ta fasikanci kan hanya wadda babu shiga ta addini, wallahi shaidan shine zai riƙe ta, shi dan rakiyarta. Kuma har kowane lokaci abinda za su yi tsakaninsu, abinda shaidan zai yi, Zai yi ƙoƙari ya zai ya ga kahin ta fito ya sanya wata ɓanna, wata ainihin wani fasadi tsakanin ta da ainihin mazajen da ke kan hanya, ta hanyar jawo nuna ainihin bayyana ƙawarta ga waɗannan mazaje, da ta hanyar bayyana ainihin wato wani ɓangare na jikinta don aga sha'awarta, don ta gwada ma duniya ita matar wani ce kuma tana da wadata. Don haka sai addini yake nuna mana mahimmancin ɗaukan mataki ga tsare matanmu da kula da ainihin wato tsirecinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Turmizi ya rawaito, wanda aka samu daga Umar, ya ce la yakhlu wanna rajulun bi imra'ati illa kana salisuhum ash-shaytan. Yace wallahi namiji ba zai kadaita da mace ba face na ukun shine shaytan. Kawai ka zo daga Allah sai kai a cikin zaure, a cikin kororo, a cikin lungu, a cikin ɗaki, da kai sai mace. Yace idan kai wannan za a samu na ukun shine shaytan. Idan muka lura yanzu hirar da ake ta yi, yadda 'yan mata ake ba su dama, budurwa in tana da inci, wata ma ɗaki take da shi a cikin gidanta, wai ita 'yan boko. Don haka in mai neman ta aure ya zo ko saurayinta, sai a ba su dama su shige cikin ɗaki, daga shi sai ita. Wata kuma a cikin zaure ake fira, amma zauren ba mai shiga ba mai fita, shi mai gidan ma ya shige, ita yake ba dama cewa in kun ƙare ki rufe gida. A zana ana fira daga shi sai ita, wasu a cikin kwararo, a cikin lungu, lungun da ƙila za a yi awoyi wani bai wuce ba, ƙila ma unda wani zai wuce ba zai gane su waye a wajen ba. Duk wannan ɗabi'a ce da ake buɗe ma hanyoyin fasikanci, wato an ƙara faɗaɗa hanyoyin fasikanci, hanyoyin zina, domin ko na ukun su zai zama shaiɗan. Yace idan ko shaiɗan ya zo wajen, tabbas ba za a rabu ba sai an yi zina, ko da ta baki ce, ko da wasu lafuzza ne za a faɗa wa'inda suke da alaƙa da fasikanci ko fajirci, sai an samu wannan. A hadisin da aka samu ga ɗan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhlu wannan rajulu bi imra'ati illa ma zi mahramin. Yace kada namiji ya yadda ya kadaita da wata mace face sai da muharraminta, ya zama akwai kananta ko wanta ko ɗanɗanta. Shi yasa mahi yawa malaman sunna suke ta da'awa a ainihin asibitota, duk da lalura ce, amma yanzu da yawa zaka isko likitan musulmi kawai sai ka kai matarka asibiti, ilin tana da matsala ta zuba jini, kawai sai ya ja ta shiga cikin lungu da ko cikin office, daga shi sai ita. Kuma me zai yi? Zai binciki gaba gare ta, wani ma zai sa mata hannu. Ina jin wani malami yana irin wannan magana, yake cewa ma'aikatan lafiya su ji tsoron Allah. Yanzu da yawa ɗabi'o'in ma'aikatan lafiya, da mace ta zo da matsalar zuba jini ko ta zo da matsalar mara ko matsalar ciki, kawai sai ma'aikaci ya ga mace tana dama dama, sai ya buƙaci su kaɗaita ya sa da cikin ofis ko kuma inda za a sa labule a kewaye, daga shi sai ita, kuma ya ce wai zai sa mata hannu da yana so ya gano wani abu. Malami ya ce abin da ya cincinta a sa hannun ne ko bai cincinta ba, domin shi ya biya tashi buƙata. Wannan fasikanci ne. Tun mutumin da yake da irin wannan ɗabi'a, Allah ba zai bashi ba sai ya tozarta shi. Likitanci amana ne, kuna da girman daraja a cikin addini. Malamai da likitoci suna da girman daraja, suna da matsayi a cikin addini. Allah ya ba su matsayi domin su ne rayuwar al'umma. Likitoci, malamai su ne rayuwar al'umma, amma sai an bi ƙa'idodi, an bi tsarin Allah a cikin aikin. Idan aka bi irin wa'innan hanyoyi, to za ka samu an ƙare cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Allah ya sauƙa, Allah ya samu gyara. Ya zo a hadisi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimullahu abda hassana fima bainahu wa baina zawjatihi, fa inna Allah ta'ala qad mallakahu nasiyataha waja'alahu liqayyim alaiha. Yake cewa Allah shi rahama ga bawan nan da ya kyautata tsakanin shi da matar shi, ya kyautata abin da ke tsakanin shi da matar shi. Allah ka yi rahama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, ya ce Allah ka yi rahama ga mutunan nan da ya kyautata abin da ke tsakanin shi da tsakanin matar shi.
Malamai suka ce ta hanyar ba ta tarbiyya,